Masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan sabon sati, wato gangariyar sati, domin mun yi babban bako. Amma kafin nan, a cikin shirin Dandalin Fasaha muke tare da ni, Kamal S Alkali. Shirin Dandalin Fasaha shiri ne wanda yake bayyana baiwa ta mawakanmu na Najeriya. Kamar yadda kuka sani, mawaka ne hazikai masu basira waɗanda baiwarsu ta mamaye ƙasarsu, ta shiga ƙasashen Afirka, wasu lokutan ma har ta shiga duk duniya gaba ɗaya. Wannan ne dalilin da ya sa masoyansu suke korafi akan rashin samun amsoshi daga gare su. Ɗaukaka tana da wahala, tana da ban mamaki. Wannan ne ya sa mawakan ba sa iya amsa tambayoyin masu masoyansu ta social media da kuma wani abu na jita-jita a game da su. Shirin Dandalin Fasaha an kirkire shi ne domin mu kawo muku su waɗannan maɗaukaka su zo gaban akwatin talabijin ɗinku su amsa tambayoyinku. A yau mun gayyaci gagarumin mawaki mai suna Hamisu Breaker. Hamisu Breaker, barka da zuwa.
To, barkan mu dai.
Yau ga ka a Dandalin Fasaha.
Yau ga na a Dandalin Fasaha.
Bayan dogon jira.
Gaskiya ne wannan.
Mun yi sa'a wannan jirgi ya sauka daidai da mu.
Eh, gaskiya ne, banda haka dai kam da an yi ruguntsumi.
Gaskiya ne. To, a shirin mukan sa hoton mutum a Facebook, sai mu ce tambayoyi game da shi. To, a gaskiya mun samu tambayoyi sun kai 962 a game da Hamisu Breaker.
Ya hayya To fa.
Wanda shine mafi yawan tambayoyi.
Tambayoyi,
Amma ba yadda za mu shirin rabin awa ne, mun tsakuro wa'anda muke ganin suna da muhimmanci.
Wanda suke da ƙarfi a cikin tambayoyin su za mu amsa insha Allah.
To, bismillah. Daga ciki da yake faɗin Afirka ne, sai suke tambayar kaɗan daga tarihinka da kuma cikakken suna.
Da farko dai sunana Hamisu Sa'id Yusuf. Sannan ni ɗan Najeriya ne, kuma ni ɗan Kano ne, ɗan asalin Kano, jihar Kano ne ni. And ni an haife ni a Gwale Local Government, a nan na tashi, a nan na yi karatu na. Sannan gwagwarmaya kuma ta bai da mu 'yan garin su kowa.
Wannan haka yake. To, akwai wata waƙa da aka fi damuna kwanan nan. Ni ban san yaushe ka yi ta ba, gashi ni ma ɗan Kano ne. Wata waƙa ce da kake ba da labarin yarinya ta tsinci wayarka kuma kyakkyawa ce.
Ta Bireka.
To, Ta Bireka sunan waƙa.
Sunan wakan Ta Bireka.
To, ita wannan Ta Bireka din ana ta tambaya wai ta zama budurwarka ne yarinyar, kuma gaskiya ne?
Wato abin da ya faru a labarin Ta Bireka shine producer na Kashibu shine ya kira ni wani lokaci ce mun zai mun surprise, like akwai wakan da shi baya waƙa, amma akwai wakan da shi ne zai yi min ita. Ko da yaushe ne nake zuwa in yi waƙa. To, kaman wasa da na dawo, na yi tafiya, da na dawo sai na je da studio, na zuwa sai na tarar da ita wannan labarin Ta Bireka din, dan gyare-gyaren da ne a ciki kalilan ne. So labarin kirkirarren labari ne amma mai kama da gaskiya. Shine abin da ya ji hankalinsa a kai. Ni kuma sai na ji to bari in dora, tunda ina sa muryata zai zama yayi daidai da abin da Ya san yanayin abin da ya kamata ya yi mun da abin da ni ma zan iya akai.
Daidai, tunda ya san yanayin.
To, shine asalin labarin Ta Bireka. Gaskiya kirkirarren labari dai, ba wai labari bane wanda ya faru a zahirance gaskiya.
Matukar mutane sun nishaɗantu da ita gaya, shi sa suke ganin kamar gaskiya.
Sai suke Gaskiya ban yi bidiyon Ta Bireka ba, ba a yi bidiyon ta ba, amma dai muna kan hanya.
An yi bidiyo ɗinta ne? A kwana biyu an ga ka bunƙasa yanayin yadda kake ɗaukan bidiyon waƙarka. Wani irin sauye-sauye ka samu ka ɗaga darajar su haka?
Eh, wato abubuwan da suke faruwa shine kullum mu muna yin ƙoƙari ne mu ga mun kai inda ba mu kai ba. Ko yaya ne dagewa zai iya Jiya ka sai ya zama goban ka tafi jiya.
Jiya tafi yau. Jiya, haka.
Shine burin kowa. To, abin da muke kallo shine mun gano cewa akwai mutanen da suka fi mu sanin abin da mu muke yi yanzu. To idan ƙarshen wayewa a duniya shine wanda idan ka san wanda ya fi ka iyawa, to kai mai ladabi ya koya ma. To, abin da muke yi yanzu shine waɗanda suka fi mu iyawa su muke jawowa cikin mu. Idan dai har muka ribantu da su baki ɗaya, za ga al'ummar mu an canja. Kowa zai tashi daga wannan local ɗin kaga ya koma standard. Ko da yaushe yanzu ƙoƙarin da muke yi shine mu ma in aka yi playing abun mu ya zama na duk duniya ba za a kalubalanci hoton mu ba. Ko da yaushe shine yanzu burin mu, shine kuma muke so Allah ya cika mana.
Gaskiya ne.
Shine dalilin bunƙasawar.
To, lokacin da aka saki waƙar bidiyon Jaruma, kafin a sake ta a wasu abubuwa sun faru a ƙasar Hausa wanda ya zama sara.
Gaskiya ne.
Yaya ka ringa ji? Baka jin kamar zai zama ma kamar wani kamar 'yan matsala ko saboda ana
Eh, farko wato abin da ya faru, ni lokacin da na fara ganin challenge ɗin matan aure da maza, ya irin Abin ya dan firgita ni, dan akwai management dina, akwai team dina, wani page da shi ne har aka yi challenge aka gama da shi ne aka yi reposting, ba a page ina bane. Saboda ina kallon kaman sai na fara ji anya kai wannan mazan fa ko anya matan nan ma mazajen su sun san fa ko suna wannan abun. Sai daga baya sai na gane cewa eh, da haɗin kan mazajen nasu suka dinga yin abun don nuna wa duniya cewa su masoyan juna ne. Ko da yaushe ana kallon mu society din mu, ana ganin kamar mu ba mu iya soyayya ba. To iya wannan abun da ya faru a time na corona ya gwada wa duniya cewa ashe mu din ma akwai soyayya a tare da Bahaushe sosai.
Bahaushe yana soyayya. Kaga kenan wannan waƙa ta zama
To wannan abin gaskiya da farko irin da ka ga ai da kai zai dan tsaurata ka gudun kada ya zama damuwa, amma kuma daga lokacin da na gane cewa da saninsu suke yin wannan abin, sai ya bani daɗi da nishaɗi. Yau gashi ni ma da hannuna a cikin tallafawa ma'aurata, kuma ni ma ina faranta musu rai. To idan dai har wannan abun ya daɗaɗa musu, ni ma ina da nawa kamashin. To wannan abun ya bani ƙwarin gwiwa
To yaushe za a ƙara yin irin wannan, tunda wannan ta bayyana Bahaushe a matsayin yana soyayya?
Gaskiya Bahaushe yana soyayya. Ni kaina daga wannan na ƙara jaddada cewa yana yi.
To yaushe za a ƙara yin makamanci irin wannan?
Eh, abin da nake sa rai shine Allah shine mai iko, amma mu namu sa ran in Allah ya lamunce, shekarar da zamu shiga zamu iya maimaita abin da ya baka.
Allah ya nuna mana.
Amin ya Allah.
Akwai wanda suke ta zuwa dandalin nan, mawaka ire-irenka, sai kaga yawanci kowa yana yin kiɗa. Kai ma kana yin kiɗa?
A'a, ni sound engineer ne. Lokacin farko kiɗa na je koya. Na sha gwagwarmaya ta dai da sagarabtun ba mu koyi kiɗan ba, amma dai na iya tace murya. Abin da na koya kenan, na mix down gaskiya.
Mastering kenan.
Ya, duka na iya wannan. Shine abin da nake, zan sa kwamfuta gaba zan yi waƙa da duk kusan waƙoƙi na ma ni nake cire abuna. Zan yi sa kwamfuta na gaba, na gama waƙa ta, in gyara muryan, in yi komai, in exporting, in mastering, in saki ni ba. So daga baya yanzu da muka haɗu da waɗanda suka fi mu iyawa, saboda kowa da kaddararsa.
Haka ne.
Sai muka ɗauki iya waƙan muke yi, muka bar su da aikinsu, su ma suna yi mana.
Wannan haka yake. To a cikin waƙoƙin da kai kwanan nan bidiyo, tunda ka ɗaga darajar su da kyamarori manya na zamani da daraktocin da ba na yankin mu ba ma, wani lokacin kana tafiya da wasu daga cikin daraktocin ƙanana namu don su ga yadda ake aiki?
Gaskiya ne. Eh, ko da yaushe. Yanzu ma abin da nake da burin yi shine akwai mutanen da nake so na tsinta, na haɗa su da wa'ancan daraktocin domin mu ƙara kawo sauyi. Sannan kuma alhamdulillah ina gani a cikin daraktocin mu yanzu a arewaci mun fara samun waɗanda suke iya bamu wannan hoton da muke nema. To kaga yanzu mun fara aiki da su. Abubuwan da za mu fara kawo al'umma yawanci zai zama tuwo na mai na kenan. Abin da muke nema kullum shine idan dai har Allah ya taimaka wannan abun muka bunƙasa shi, babu yanda za a yi a ce ana maimaita abu ɗaya kuma ana so a samu nasara, ƙarya ne, ba zai samu ba.
Gaskiya ne.
Ana ta maimaici kuma a ce nasara ake nema, ba za a same ta ba. Dole sai ana yin ƙoƙarin gyara abin da ake yi, to sai nasara ta dinga zuwa.
To a bidiyoyin da ka ringa yi kwanan nan, ingancin siyasa ana ganin da kana waƙa wuni guda ma an gama ko kwana ɗaya da rabi.
abin muke nema kenan. Ai da za ka ga waƙa ma a rana ana iya yin waƙa uku kuma bidiyo. Ko kuma a ɗauki waƙa guda biyu.
Yanzu wacce ce wanne ne mafi tsayin waƙa yanzu?
Amma yanzu waƙa bidiyo, standard bidiyo, kana son bidiyo, ba yanda za a iya gama a kwana ɗaya, ba ma wannan zancen.
Kwanaki? Ba wannan magana.
Amma da fa ana iya yin uku a rana ko ai biyu, amma fa yanzu ba zai yiwu ba, ɗaya ba za ta yiwu ba.
Ya suna waƙar nan ne da kuka yi har da kamar jeji da wuta wuta da
Wata za a Eh, to kaga yanzu wannan waƙar akalla ba ƙasar ba mun ɗauki kamar wurin sati ɗaya muna ta abu ɗaya. Muna neman dare, muna neman hadari, muna neman waye, gashi za a zo a waye da gashi daraktan yana da tsari nashi, akwai hours ɗin da yake sa kyamara. Hours ɗin da muke losing light ma shi a lokacin yake sa kyamara.
yake sa Kyamara.
Mu mun tafi daga nan, mun tafi da tunanin cewa akwai wasu hours da muka sani da idan suka sauka muna cire kyamara.
Shi lokacin yake
Shi kuma sai ya ce mana shi wannan hours ɗin su ne hours ɗin aikinsa, daga lokacin zai fara sa kyamararsa. Wannan ya kalli wannan, kalli Big Show, in ka kashi ya kalle ni.
To mu ma mun zo hours ɗin mu na hutawa, daraktan ka ya sa ka duba hours ɗinka. To muna so amma za ka ba mu wata waƙa guda ɗaya da za mu shakata da ita kamar al'adar shirin.
Babu matsala. Abin da za a yi yau, wato bari yadda na ce za mu tuwo na maina. To sai mu tuwo na maina din. Akwai waƙa ɗan dako.
Wanda muka yi da daraktan daga arewa yake, kuma alhamdulillah ya bamu abin da muke buƙata. Yanda ake ƙoƙari a samu hoto kwakwara, ya yi iya bakin ƙoƙarinsa gurin ba mu wannan hoton, gaskiya matuƙa alhamdulillah.
Masha Allah.
Wani daraktan da ya wakan ɗan dako, MSK, ya yi ƙoƙari sosai matuƙa.
Masha Allah.
Amma dai masu kallon mu da su gani insha
To masu kallon mu, ku biyo mu ku ga ɗan dako. Yau muna tare da Hamisu Breaker a cikin shirin Dandalin Fasaha tare da ni Kamal S Alƙali. Ku biyo mu. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Waƙar ɗan dako kenan daga Hamisu Breaker, babban baƙonmu na mako. Za mu ɗora daga inda muka tsaya cikin shirin Dandalin Fasaha tare da ni Kamal S Alƙali. Akwai wasu wanda suke ta tambayar, kusan 'yan masana'antar Kannywood ne, suke cewa wai a lokacin da kuka samu communication ko kuma saduwa da D'banj akan dalilin waƙar Jaruma.
Jaruma, exactly.
Wai suna ta zuba ido su ga wani sabon albishir. Wani albishir dai jira dai, to ba a sanya.
Yanzu abin da yake ƙasa shine abin da na sani. Idan Allah ya lamunce, saboda komai sai da lamuncewar Ubangiji, shine ina da burin wannan haifin ɗin nawa da D'banj yayi ya ƙara bani ƙwarin gwiwa na cewa zan yi waƙa da gaske.
Ya ƙara tallata haka ba?
Sannan insha Allah da mu dropping waƙa da shi in Allah yadda, ina da wannan burin.
Wannan ya zama
Kuma in Allah yadda abu ne wanda zai cika, burina zai cika insha Allah.
Masha Allah. Dama jiran da suke ta yi kenan.
Shine jiran da ake mana, na sani, kuma in Allah yadda muna kan hanya.
Wai da kai da Kashifu abokinka makaɗanka, wai an ce dakan ɗaka kuke, shi ɗaka tankaɗan bakin gado, idan ya tantance kiɗa kawai kai kaɗai yake bawa, wai ana ganin kamar son kai ne wannan, tun da shi na mutane.
Na daɗe ina jin irin waɗannan maganganun, amma abin da yake faruwa shine Kashifu, gaskiyar magana, yana iya bakin ƙoƙarinsa akan kowane mawaƙi. Abin da yake faruwa, dole mutane za su dinga tsammanin kamar ko yana fifita ni a matsayin mawaƙinsa. Ni da shi kusan ba shi asali ba makaɗin soyayya ba ne ba, ni ne na jawo ra'ayin shi a kai, tare muke yi haka dai yau da gobe, yau da gobe, mu faɗa nan mu tashi har aka cimma nasara. To dole zai zamana ni da shi muna da teamwork. Idan Kashifu ya buga kiɗa, ko me na faɗa akan kiɗan za a ji yayi daidai. Saɓanin da wa'insu da yawa ba da shi ne suke aiki ba, ni kuma na daɗe ina aiki da shi. To akwai wannan gogewar ta yau da gobe.
Daga ya kiɗa ka san me yake so.
iya ƙoƙari. Daga ya buga kiɗa kawai da naji kawai na san ina na dosa. To wannan abun gaskiya yana ba mu nasara sosai. Amma abin da na sani shine Kashifu, duk mutumin da zai aiki da shi, shi Kashifu hard worker ne. Duk mutumin da zai aiki da shi yana dagewa ne yayi bata dare da rana, yayi iya bakin ƙoƙarinsa gurin ya ga ya gamsar da wannan mawaƙin, ya kuma gamsar da masu sauraro, saboda yana cikin mutanen da na sani suna da ƙoƙarin riƙe kariya ɗinsu. Yana riƙe kariyan shi da kyau gaskiya.
A yanayin yadda kuke gabatar da mu'amalolinku, shi ya samu karɓuwa, kai ma haka.
Masha Allah.
A wani ƙalubale kuke samu na aiki na lokacin da
Eh, gaskiya ƙalubale kawai ba zai wuce busy ba. Ni na yi busy, shi ya yi busy, yanzu ya tara jama'arsa, ina da jama'a. To dole akwai busy, amma haka bai hana mu aiki ba. Tunda ko da yaushe za ka ga duk kusan shekaran duniya muna dan sakin waƙoƙin mu ma, kuma alhamdulillah ana samun sa'a a kai. Muna nan dai har yanzu muna aiki tare da shi. To kaga ba mu da
Kana ɗaukan sa ka bar gari da shi?
Ina da a sosai, ina tafiya da Kashifu.
Ɗebi kayan aiki.
Muna iya tafiyan mu je har ko shooting zan fita wani lokaci da Kashifu ake tafiya. Dan in dawo muna nan dai muna yi tare. Wani lokaci zan bar gida nan gidan dai Kashifu ne, shi ma na iya guri na ne dai.
Haka ne.
Duka dai mun riga da mun zama kaman ma an zama kaman yan uwa, saboda alakan ba na yanzu bane gaskiya.
Haka. To idan ɓangaren wannan fa, wanda suke ganin cewa yaushe za ka fara live a biki?
Eh, yanzu shine babban abin da na sa a gabana. Live abu ne wanda yake matukan taimakawa mawaƙi, sannan yana ƙara bayyana baiwar ɗan adam. Kuma dama already ni tunda na tashi da can baya live ɗin muke, tunda lokacin da muna yabo muna kasidu, ai live ne za ka zo kai. To ni ina da ƙwarin gwiwa, kuma har yanzu ina rehearsal na live. Abin da ya rage mun shine ɗan kwanaki ne kaɗan, insha Allahu da a ga mun mai da bikinmu ba mamin ba ya koma live.
Insha Allah.
Wannan ya zama albishir kenan ga mai tambayar.
Eh, wannan ma Sabon albishir ne, in Allah yadda nan da kwanaki kaɗan.
Saboda a ƙasa ya yi dogon bayani, ya ce murya ka akai mai sama, kuma wannan wanda ba shi da mai sama ne baya yi. To kai kuma kana da mai saman ya jira,
Akwai high, akwai wancan muryan mai ƙarfi na sama, akwai kuma na ƙasan duka, kuma idan nayi magana da su ana ji.
Ashe wani nazari kake yi, kana da ka san zaka yi, zaka iya, amma nazari kake yi.
Na san Eh, sai ka nazarci abu kake yin shi ai. Yanzu ina bibiyan mawaka na duniya waɗanda suke yin live, ina ganin yaya ne suke yi, saboda na fahimci cewa kamar a society din mu kayan da ake live da su kamar sun yi karanci. Zaka ji mutum idan ya kasa da muryar shi sai a ji ba a ji. Sai ya kwalla da ƙarfi, sannan shi kuma wannan kwalla da ƙarfin yana fasa murya. So wannan abun Allah yadda duka za mu zo da abubuwa na zamani da za mu ci gaba da aiki da su.
Akwai maganar da ake ta kiɗan mata wanda za a cashe wani ma har a yi challenge ɗinsa a TikTok da sauransu.
Eh, gaskiya ne.
Wai ba a ji ka taɓo ɓarin ba.
Gaskiya ne, kuma aikinmu ne, don shine asalin sana'ar ma. A biki ba, ina yin waƙoƙin biki matuƙa sosai sosai, amma abin da na fahimta shine ka san kowa da ƙaddararsa. Kowa da inda Allah ya tsara zai yi nasa nasarar. Akwai abin da duk abin da zaka buga, sannan duk abin da zaka ce, akwai abin da ba zai karɓe ka ba kamar yadda wancan ya karɓe ka. Inda dai kawai muke gode wa Allah shine da iya abin da muke da shi muna nishaɗantar da duka mutanen da suke guri. Idan mun zo taro za su tashi, za a yi nishaɗi. To iya wannan alhamdulillah. Amma ina waƙoƙi sosai na mata, ga su nan su manyan mata, su ranar farin ciki da an tattaɓa, waƙoƙin biki ne duka, kuma da su ne ake ta neman abinci yau da gobe ma. Alhamdulillah.
Masha Allah. A ƙasar Najeriya, musamman yankin mu arewa, akwai yawaita da muke ƙarawa, ana daɗa shigowa, ana hayayyafa. Kwanan nan an ce a cikin wata ɗaya an haifi jarirai 27,000, yawancinsu maza. Ana so a ji wane irin tallafi za ka ba matasa masu sha'awar su zama irinka, ko ba su kai ka ba dai su samu abin yi, saboda gwamnati ta faɗa ba ta da damar ba da aikin yi. Wace irin gudunmawa za ka ba matasa?
A gaskiyar magana shine ba za ta iya ba da aikin yi ba. Dama shi aikin yi kai ne kake zaɓa wa kanka, sannan sai ka yi addu'a, saboda ita addu'a tana canza ƙaddarar ɗan adam. Wato an yi yawa, sannan kuma ana daɗa ƙara yin yawa. Abin da ya kamata shine idan ka tashi, ko da a layinku ne, ka fahimci wani abu da ka ga wani yana gwadawa, ka taya shi gwadawa.
Ku miƙe tare.
In dai sana'a ne, to ka taya shi gwadawa, maybe za ku tashi tare, idan aka yi nasara shi kenan. Amma kada mu dinga dogara da lallai lallai sai mun yi karatu gwamnati ta ba mu aiki. Shi karatu idan ka yi shi zai iya maka amfani ta hanyoyi da dama. Shi makulli ne na rayuwa. Amma zancen zaman wai kana jira sai lallai lallai ka yi aiki na gwamnati, to maybe idan dai har haka ne, to zaka Za ka yi jiran gawan shanu.
Jiran gawan shanu.
Magana ta gaskiya.
Na tabbata matasa kuna jin irin nasihar nan daga bakin babban mawaƙi Hamisu Breaker. Dama shi shirin nan dan matasa ake yi, kuma dan manyan ƙungiyoyi na duniya su ga matasanmu yadda suke zama. Ya taso daga babu zuwa akwai. Hamisu Breaker.
Gaskiya ne, Gaskiya ne.
Domin haka na tabbata kun saurari irin wannan shawarwari daga cikin shirin Dandalin Fasaha. Yanzu za mu ba shi lokaci ya ɗan sha ruwa, sannan mu dawo mu yi gaba. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga lokacin da muka ɗan tsahirta bakon mai sha ruwa, wato Hamisu Breaker, cikin shirin Dandalin Fasaha tare da ni Kamal S Alƙali. To daga baya aka ce ka dawo kana ɗan tallafawa 'yan uwa 'yan masana'antar Kannywood da kuma fannin waƙa wajen tallata hajojinsu ko an yi sabon waƙa, amma da aka ga baka yi. Wai sai wani ya ce wai sai da ka cika katin batsa, da baka jin ka ya kamata ne sai da ka ji kadira ya ban dariya ni ma.
Wato abin da yake faruwa shine da kaman lokacin da kake ƙoƙarin tashi kullum ko kawarka hustle ɗinka, tunaninka kullum akan kai yake. Amma yanzu na san alhamdulillah Allah ya ba mu damar da za mu iya taimakawa wasu. Mun tara mabiya ta shafukanmu da dama. Yau idan dai wani a cikin abokanan aiki, idan mutum ya aiki, idan ka ga cewa idan ka taya shi tallan wannan abun Zai taimake shi, to sai ka taya shi. To shine abin da yanzu ya bani ƙwarin gwiwa. Zaka ga ko da yaushe yanzu cikin taya mutanen mu talla nake. Peji na ma kafin sa abu, wani lokaci na saka abubuwan mutane, saboda dai ni na san alhamdulillah ina da mabiyan da suke jira na, da idan na sako za su karɓa kawai.
To ina ribar saka bidiyo wanda idan an yi kwaikwayi waƙa ka 'yan matan gida da na koma ina ne, sai a sa a ka kwafo ka sa a Instagram? Abin ya burge mutane, baka sa sunanta don ka abi wannan. To amma me ribar, me kake ganowa?
Wato abin da yake faruwa shine shi challenge wani soyayya ce. Mafi akasari idan ka saki waƙa, masoyanka su ne suke rubdugu a kai su tamamin da su yi ta yi, suna sa wayarsu suna posting. Amma da yawa daga cikin waɗannan mutanen ba sa neman suna, ba wai sun fito neman suna ba ne, ba suna so a san su ba ne, a'a.
Sun yi dan ƙauna.
Wani wata ma ita burin ta kai din kawai ka gani, in kai ka gani shikenan.
To yau ka gani har ka dora, don haka godiya.
To idan ka ɗauko ka saka a page ɗinka, idan ta gani da ta ji daɗi. Idan namiji ne, idan ya gani zai ji daɗi. Iya haka ya biya shi. Wani idan ka je ka ɗauka sunan shi kai mentioning ɗin shi, like shi a wurin shi zai zama mishi tashin hankali. Sabida me? Sabida maybe ba buƙatan wannan followers ɗin yake ba. Wanda yake da buƙata irin mutanen mu ka sani, wanda za ka yi mentioning ka san su.
Za ka yi tagging sunansa.
Amma waɗanda ba sa buƙatan wannan, a zuciyanka da ka dinga ji, yi wayannan kaga ba abin da zai fito da su kenan ba. Mu muka fito gaban kyamara, amma su gaban wayarsu suke. To za ka gani ga appreciating ɗinka da sauransu.
Akwai wanda ya comment ya ce malamai sun yaba wannan kasa su hutanta, amma ba a san tana ina a neme ta Akwai wanda ya ce malamai sun yabi ma wannan daga ciki, bai faɗi kowa ya ba.
Ba a san a ina take ba. Tana ina ba. Masha Allah, sosai, ba za ka kama sunan mutum ba.
Amma kuma Mu zauren nan ya kalli a tallata kayan mutane yan Kannywood da ka fara yi yanzu kamar wani target ne da ka yi na mashahurin talla. Shi sa bari ka yi don arama Biki.
Ba haka ba ne. Wato abin da yake faruwa, tun da na tashi ko lokacin da bana reposting sosai, ni alhamdulillah ni ana taya ni reposting.
Gaskiya ne.
Idan na saki abu da ka ga kaman ca ake kawai gashi nan bare ka sako abu kawai.
Masoyan hadda na gida.
Sabida abokanan aikin suna ƙaunata, suna ji a ransu ni mawakin su ne. Idan an ɗauki aikin an ajiye shi a gefe kawai, su dama za su ce suna son Hamisu. To gaskiya ni ba wannan ba ne ba, bani da haufi akan ko yau na saki abu ina ji a raina za su taya ni talla. Gaskiya bani da haufi akan wannan.
Wai abokan aiki ne suke korafi, wai kiran ka sai dai a kira wanda yake tare da kai.
Eh, wato
Na zaci za ka zaɓi idan kana da lambar mutum kawai ta fito ka ɗaga.
Eh, wato abin da yake faruwa shine abokanan aikinmu da dama suna korafi. Abin da yake faruwa, dole ita ɗaukaka kala-kala ce.
Haka ne.
Ta wani tana iya bambanta da ta wani, kowa da yanda Allah yake yi tasa. Abin da nake yi shine ni layi na a rufe yake. In dai na san ka, ka san ni, to za mu yi waya, saboda zan yi saving ɗin numban ka, to waya ka za ta shiga. Idan ban yi saving ba, ba zai shiga ba. Idan dai har mutum wanda ya san me yake yi ne, wanda ya san me yake, idan ya kira waya ya ji ba ta tafiya, text yake turawa. To ana turo maka sako da ka buɗe ka karanta, in ka gane maganan mai muhimmanci ne, kai da kanka da ka bi kiran, ko kuma ka reply text din, sai ka aje number, in an kira za ta shiga. To shine abin da na zaɓa. Sannan kuma abin da ya sa na bar layuka da dama a hannun waɗanda suke cabinet ɗina, saboda ba na son a neme ni a rasa ni. Akwai wanda ya fi ƙarfin ya neme ka ya rasa ka. Idan ya kira wayar ka, maybe kana buƙatan hutu ne, ko kuma a layin naka ma a rufe yake, ko kuma kana kan kyamara ko wani abu, dole za ka rufe layi. To idan da na kusa da kai, idan aka kira shi a waya, za a ce bari mu kira wani. Idan aka kira shi, zai iya baka alaman ciwon akwai magana, wani babba ne daga cikin mutanen da maybe senior ne ya kira. Dole haka da aka je za ka yi ladabi, tunda kullum muna nan muna ladabi ga na gaba da mu.
Wannan haka.
Ko da yaushe akwai na gaba da mu, muna kallon su, saboda duk abin da kai shi za a yi ma. In ka girmama na gaba da kai, za a girmama ka wata rana. Idan ka wulaƙanta su, wata ran kai za a wulaƙanta. To Allah ya guje mu da Allah ya Yawwa, Allah ya
Zuciyar ragowar abokan ma'aikata. Kaga kenan ba za ba mutum ba zai iya mallakar lambobin duka 'yan masana'anta ba.
Gaskiya babu yanda za a ka ce ka mallakin numbers na duka waɗanda kuke aiki da su, ba zai yiwu ba.
Ba zai yiwu.
Amma cabinet ɗinka za ka samu Wane ya dole a cikin cabinet ɗinka sai an samu waɗanda suke da nambobin juna.
Su za su san wane ya san wane. To akwai hukumar da take kula da wannan shirin da kuma Najeriya, mawakan Najeriya. Sunanta Africa Together. Ita Africa Together ta zo ne Idan aka yi hira da ku, za ku ba su shawarwari ta yadda za su ɗaga likafar manyan mawaka da na tsakiya da na ƙasa. Suna so su yi abin cikin haɗin kanku. Ta yaya za ku iya sadaukar da lokacinku ku yi kwanaki tare da su wajen tantance wa'annan matasa da ake ganin rashin aikin yi yawa za a rage ta ɓangaren?
Gaskiya, a gaskiya da zai kasance idan aka zo yin wannan abu zan kasance daga cikin alƙalai, da zan ji daɗi. Sabida wato akwai 'ya'yan baiwa. Akwai waƙa tana rufa ma mutane asiri. Maybe ba don waƙa ba, ba mu san wace rayuwa muke ba kawo yanzu, amma yanzu alhamdulillah komai an fi ƙarfin shi. To akwai fa irin waɗanda suka fi mu ma fa, ba wai irin mu irin mu ba, a'a. Akwai waɗanda suka fi mu baiwan, suka fi mu basiran, amma babu hanya. To idan irin wannan abun ya zo da tunda an ce Africa Together ne, to idan aka zo aka tattaro waɗannan yaran baiwan, da manyan ne da yaran ne, waɗanda suke da baiwan a jikinsu, idan aka zo aka tantance su aka tallafe su, za ka yi mamakin ma'aikatan da za su ƙaru.
Don haka wannan kenan ya zama albishir.
Wasu za ma su ƙara dogara da su suma.
Za ka iya wa Africa Together albishir, za ka ba da lokaci wajen alƙalanci?
Gaskiya ina ɗaya daga cikin mutanen da zan ba da lokaci idan dai har an tashi yin wannan ƙwarya-ƙwaryan abu, saboda abun alfahari ne a gare mu mu gabaki ɗaya.
Ya kake so masana'antar waƙa ta zama ta arewacin Najeriya nan gaba?
Abin da nake so masana'antar waƙa ya zama na arewacin Najeriya, ina so mu ma mu kai ga duniya duka. Har yanzu da sauranmu.
Haka.
Muna ƙoƙari ne, muna ganin mun yi suna, muna ganin an san mu, amma ba a san mun ba tukun. Saboda ba ka gane kai ba superstar ba ne sai superstar yana gabanka. Dole sai ka haɗu da wanda ya fi ka kake gane kana da sauran aiki. To gaskiya ni na ina yawo a cikin manyan artist sosai. To ina ganin yadda rayuwa take. Daga nan ni babban wakili ne, amma a can za ka ga akwai mazaje.
Sai ka ga da sauran taku.
Yauwa, to kaga akwai sauran aiki a gabanmu.
Haka.
To ina so mu zage dantse mu dage. Mu ma a dinga wannan cuɗanyar da mu a duniya. Idan ana lissafin mawaƙa sai a lissafa da mawaƙan Hausa. Kaga yarenmu ya ƙara daraja da value kenan.
Wane kiɗa ne zai fi daɗin kwalabo da 'yan kudancin Najeriya?
Abin da nake kallo akwai sosai
An ce akwai amapiano kana hawa ka saki a sake shi kawai kai za ka yi kari kai yadda ka dama da shi.
Ama piano ba kowane mawaƙi ne yake iya yin waƙa da ama Saboda kiɗa ne da yake da yawan ganguna a cikinsa.
Shi dafa duka ne.
Shi akan kansa yana da yawan ganguna, aka ji ana ta buge-buge a ciki. To idan mutum harshen shi bai faɗa sosai ba, zai iya wahalar da shi. Amma ni a kallon da nake yi, idan za mu yi cuɗanya da mawaƙan kudanci, to abin da za mu ɗauko shi ne za mu ɗauko mardo, asalin kiɗanmu na gida. Akwai makaɗan da suka iya buga irin wayannan kiɗoɗin namu. To idan muka ɗauko wayannan makaɗan, akwai makaɗan kuma zamani. Za mu iya haɗawa yanzu sai mu ɗauko makaɗin zamani, shi abin da ya sani shine software. Shi kuma wancan makaɗin na baya abin da ya sani hardware.
Gangare.
Bibi shi zai iya buga komai. Shi kuma wannan zai iya tace komai. To idan muka haɗa zai zama wannan kiɗan zai baka wani abu daban, zai baka gargajiyarka. Idan ka ɗauko ka ba ma shi kuma wanda yake can, saboda su sun san music sosai. In ya ji kiɗan abin zai burge shi, saboda ya gane cewa kana son ka ɗaga al'adar ka ne a nan.
Wata duniya.
To idan dai har za a yi haka, to za a yi mamakin ya za a ji wannan aikin. Mu ɗauko makaɗanmu na baya da suka iya buga mardo.
Yaushe za ka gwada wannan abun?
A ni ina cikin ma insha Allah, kawai dai ban fara sakin nawa ba.
Na gane.
Amma wallahi yau idan dai har aka ce ga waɗanda za a taimaka wa, ni zan haƙura da nawa talent ɗin. Wasu su yi, Allah ya taimake su a kai.
Muna godiya, Hamisu Breaker.
Na gode.
Kun ji albishir da Hamisu Breaker ya bayar a cikin wannan shiri na Dandalin Fasaha, shiri wanda yake kira ga matasa kamar yadda Hamisu Breaker ya kira matasa, ya kira manyan ƙungiyoyi da cewar zai zama alƙali wajen jagorantar tallafa matasa su samu aikin yi a yanayin da ake ciki a yanzu.
Gaskiya.
Sunana Kamal S. Alƙali, ku biyo ni wani satin ku ga wa za mu gayyato a cikin shirin Dandalin Fasaha. Amma a ƙarshe akwai wani haka da kake irin na Sharukan. Wani masoyin Sharukan ya ce wai ya ne, wai masoyin Sharukan ne kai?
Ka san eh yana daga cikin jarumai na Shahrukh Khan, saboda ni ina son jaruman soyayya.
Sukan ce wai hatsayin da sauransu, na ce to dai zan tambaye ka.
Haka lokacin ina yaro akwai time da abokaina za su sai su dinga ce ina kama da Shahrukh Khan, ni kuma sai in gani gani nan baki. A'a, to me yake faruwa?
Ba ruwan kama da
Eh, sai daga baya sai na gane abin da yake faruwa. Akwai mutane a halittar mutane, akwai mutumin da yana magana da iya baki.
Akwai wanda da ga yana haɗa Maganar shi da hannu da jikin shi.
jiki.
Akwai wanda da fuskar shi. To ni duka fuskata take magana. Idan ka ɓata min rai, tun a cikin idona Zaka gane.
cikin ido.
Ina farin ciki, tun a cikin shi zaka gane. Sai na gane to maybe wancan abun ne ya haɗa mu.
Shine ya haɗa.
Bayan nan.
Sa mana gilas ka ɗan yi mana wannan posing. Sai a tashi tsaye. Ya ma yake?
Sai mu ɗan yi.
Thank you very